Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan tu'arrifuna biha iyya abana mawliduhu an ibi unsirihi. Ya tiba mubtada'in minhu wa muhtatami. Hani'an li Ibrahim la hilaluhu. Hilalun bada lin-nazirin jamaluhu. Hilalu rabi'in ja'a fihi Muhammadun fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna taya ku murna da zagayowar wannan babban shekara, babban wata, babban rana mai albarka na haihuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin shekaru babu shekarar da ta kai shekarar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama. A cikin watanni babu watan da ya kai annabi da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko watan wani irin wata ne, ko watan sallah ne, ko watan azumi ne, ko ma wani iri ne, ko daren Lailatul Qadr ne, bai kai rana ko watan da aka haifi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan da maganan manyan muhaqqiqan malamai. Na haka dole duk lokacin da aka samu maimaici na zagayowar ranar aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musulmai su fito su gwada farin cikin su da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato domin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine rahamar da Allah ya turo mana, shi kuma Allah yana gaya mana: "Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un." Ka gaya musu ya Rasulullahi, da falalan Allah da rahamar Allah da Allah ya basu, da wannan abin su taru su yi farin ciki, wannan ya fi dukkan abin da za su tara duniya da lahira. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan aya yana gwada mana shine rahama ta Allah. Allah yana faɗa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi, ba mu turo ka ba sai dan ka zamanto rahama wa talikai. A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Inna ma ana rahmatun muhdatun." Ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ce da Allah ya ɗauki hadiyya na ya ba wa dukkan halittu. Sallallahu alaihi wasallam ya sayyidi ya Rasulullah. Wannan sako ne takaitacce zuwa ga mutanen Najeriya da kuma mutanen duniya gaba ɗaya daga bakin mu'assasa. Kasantuwan wani abu da muka ga a wannan rana na ranar Maulidi a ƙasar mu ta Najeriya, wanda gwamnatin tarayya ta bada hutu, wani babban abu ya faru wanda kuma abin al'ajabi ne, musamman a wajen mutane masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau matar shugaban ƙasa Sayyada Aisha Buhari ta kira taro, ta ce jama'a su zo su haɗu su yi wa ƙasar Najeriya addu'a domin a samu ci gaba da zaman lafiya da wanzuwar arziki da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Ta kira dukkan malamai na dukkan ɓangarori. Malaman nan ta kira malaman ɗariƙa, ta kira malaman izala. A babba daga cikin jagororin ɗariƙa wanda ya halarci wannan taro akwai Maulana Sheikh Alhaji Shehu Ibn Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu wa qaddasallahu sirrahul karim, ya halarci wannan taro. Alhamdulillahi rabbil alamin, ya yi magana ya ce wannan addu'a in Allah yadda za ta karɓu, musamman ta dace da ranan da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranan da kuma ƙasa ta bada hutu don aihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai wani daga cikin malaman izala da ya halarci wannan gurin, ana kiran shi wai bin Usman ne ko bin wane ne dai, Allahu alam, sai ya tashi aka ce yake magana cewa wannan taron fa kar a kawar da maudu'i, ba taron maulidi ba ne. Akramakumullah, ya haka kuma magana za ta canza. Wannan duniya ta tabbatar malaman izala, ku ƙi ku so, ku yarda kar ku yarda, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kun halarci taron maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan an ce taron yi wa ƙasa addu'a, ya kamata mai hankali ya tambayi kansa, taron yi wa ƙasa addu'a a wata munasaba, a wace rana, wani dalili? A munasabar ranar da Najeriya ta ba da hutun an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar maulidi, ka ce ka je yi wa ƙasa addu'a, ko ka ki ko ka so, ka halarci maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda matar shugaban ƙasa Aisha Buhari ta haɗa, ko ka ki ko ka so, saboda ta haɗa a yi wa ƙasa addu'a ne saboda munasabar maulidin manzo Allah. Dalilin haka ne ma federal government ta bada hutu, ta ce an yi hutu. Ashe kaga in ka halarci wannan taron, da a kira shi maulidi da kar a kira shi maulidi, sunansa maulidi, ko ku ki ko ku so, kun halarci maulidi. Sholadi, saboda ita sai da Aisha Buhari tana da naira, tana da dala, Ta kira su kuma sun halarci taro, amma suna cewa wai ba maulidi suka je ba. Izala, shame on you. Abun kunya ne a wajen, abun kunya, abun kunya. Ku gama cika mimbarin ku da ihu maulidi biɗa biɗa biɗa, amma kuma saboda Aisha Buhari tana da naira, tana da dala, sai ta ce a zo a yi wa ƙasa addu'a. Ta mai da ku wawaye, ki da ku mai ba ku san me kuke ba. Ta kira ku kun ci kazan maulidi, kuma kun sani kawai kuna zuwa a mu ƙasa muka je yi wa addu'a. Ka je ka halarci maulidin manzo Allah saboda ka san in baka je ba za ka rasa abin da za ka yi cefanen gidanka da shi. Ta je ta guntsa muku dala, ku kuma kun halarci maulidi. Yau maulidi ya dawo sunna, ko ka ki ko ka so, ka halarci maulidin manzo Allah. To abin da muke faɗa, sai da Aisha Buhari, dole za mu yi miki laƙabi da sayyada, saboda kin halarci, kin tara 'yan izala, kin sa su yau sun yi maulidi. Gagarumin abin da muka jira muka jima muna nema, yau Aisha Buhari kin yi mana saboda alfarman naira da dala. To Allah ya saka miki da alkhairi da maulidin da kika sa aka yi a cikin Bila, kika kuma gayyato dukkan ɓangarori, kin gwada wa 'yan izala manzo Allah bai kamata ya zama na 'yan ɗariƙa kawai ba, su ma ya kamata ce suna son annabi. Kin kira su sun yi maulidi. To muna miki godiya, muna roƙon Allah, Allah ya ƙara tabbatar da ƙasar mu cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya, ya ba mu peace and prosperity a cikin ƙasar mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma muna kira da dukkan yin izala lallai lallai su ji sun halarci maulidi. Magana ta ƙarshe shine, a ɗan izala, dan ka je kana cewa an ce maulidi ka je, kai ba maulidi ka je ba, har ana kokuwan alika maka annabi, kana ƙoƙarin sai ka fisge kanka daga jikin annabi. To ka sani, in ka yi maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah dama a sama yake, kanka kai ka ɗaga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girme ka tuntuni. Ka yi ko kar ka yi, wannan duk ɗaya ne. Kai ba kai ba wanda ake cewa ka je maulidi ba ka je ba. Shi General Muhammadu Buhari, ita sai da Aisha Buhari da suka haɗa maulidin suka gayyato ku, wallahi in sun ce ba za su yi maulidi ba, annabi bai yi ƙasa ba, su suka yi ƙasa. Kai a kaddara ma mutanen duniya kaf su ce ba za su yi maulidi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sama, duk su suka yi ƙasa. Da haka duk wanda yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maulidi, kansa yayi wa maulidi. Manzo Allah ya girmi tunaninsa, ya shige nan. Dan haka ma mutanenmu da suke cewa sun je maulidi ba su je ba, to sai wace tsiya dan baka yi wa kazami irin kaɗan izala bai annabi maulidi ba, sai annabi ya ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya girmi wannan. Yawa abin da yasa dai muke cewa kun je maulidi, saboda abun mamaki ne in talaka ya kira ku ba ku zuwa, amma mai kuɗi in ya kira ku kuma sai ku fake, kowa ya ja shi gunge munansa, wani baki, wani fari, wani ja, duk ku ɗunguma ku tafi Bila kun je maulidi saboda kwaɗayi. In kuma talaka ne ya kira ku, saboda nan kawai za ku ci cincin ya sayar muku da typhoid, shikenan sai ba za ku je ba. To Ubangiji Allah ya tsare mu. Sai da Aisha Buhari kuma muna burin ki ci gaba da taro mutane a karanta musu tarihin manzalla sallallahu alaihi wasallama a cikin Bila, kamar yadda Alqur'ani yake gaya mana: wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Duk labarbarin manzanni ya Rasulullahi muna kissanta maka dan mu tabbatar da zuciyanka ya Rasulullahi. Mu ma ki kira malamai su kissanta mana tarihin manzalla a cikin Bila, a tabbatar da zukatan 'yan Najeriya akan san annabi, a tabbatar da zukatan mutanen da suke cikin Bila akan san manzalla sallallahu alaihi wasallama. Muna burin insha Allah sai da Aisha Buhari za mu ga kin ci gaba da yin wannan ƙoƙari, domin shi ma Allah ya ci gaba da kulawa da ke in kin kula da lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera.
Alhamdulillah. Hilalu rabi'in fihi ja'a Muhammadun fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu. Muna murna da farin ciki na samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daidai wannan lokaci da kuma wannan wuni. Alhamdulillah, muna murna da abun da ya faru, kuma wannan abun da ya faru murna ne ga dukkan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan mata Sayyida Aisha Bukhari, Allah ya saka mata da alkhairi bisa wannan lamari wadda ta yi, wanda a saninmu na tarihin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaya daga cikin dama sarakuna da masu mulki sukan yi wannan tun shekara 800 da suka wuce. Sayyida Aisha ta zo ta jaddada wannan sunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana: man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama. Duk wanda ya assasa wani abu mai kyau yana da ladansa, yana da ladan wanda ya koyi da shi har zuwa ranar tashi alkiyama. Wannan shi ya guda mana. Sai da Aisha, Allah ya saka miki da alkhairi bisa wannan taro da kika hada da sunan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a cikin Bila.
Na gwamnatin Najeriya. Wannan haƙiƙa kin amsa sunanki, kuma Allah ya saka miki da alkhairi. Abin da ya faru na halartar 'yan Izala, wannan abu ne wadda dama mun sani zai faru, saboda malamai sun daɗe suna magana. 'Yan Izala suna addini na kuɗi ne, ba addinin Allah suke yi ba. Amma alhamdulillah, saboda Allah ya bayyana gaskiya, gashi yanzu saboda maulidin Annabi ne a cikin Bila shi yasa suka je. Amma in talakawa ne suka gayyace su, ba za su je ba. To saboda haka Sayyida Aisha, wannan abin da ta yi mana, sai mu ce mata Allah ya saka mata da alkhairi. A cewar da ɗaya daga cikin malaman Izala da ya ce ba maulidi suka je ba, wannan maganan banza ne, magana ne da ta saba da gaskiya. Saboda yau ranar Litinin hutu ne na ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Menene yasa aka ba da hutu? Saboda maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma irin wannan rana, idan gwamnati ta ba da wannan irin hutu, takan yi tarurruka saboda girmama wannan rana da aka bayar. Saboda haka duk wanda ya je wannan wuri ya tabbata ya je wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dama Annabi ya siffanta Izala da cewa sufahaul ahlami, mahaukata ne marasa hankali. Saboda haka suke son su bauɗar da hankalin masu hankali cewa wannan wuri da suka je ba maulidi suka je ba. To amma alhamdulillahi, mai hankali ya gane. Kuma wannan kamar mu mun sani cewa tun shekarun baya idan gwamnati ta zo tana raba wato abubuwa na maulidi, za ka ga 'yan Izala suna karɓa. Saboda haka 'yan Izala, ku ji tsoron Allah. Wannan abu ku zo mu yi tare da ku na maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan cewa ba ku yi maulidi ba, wannan duniya ba za ta karɓa ba.
Shi arba ma arba'a ne yake faɗa.
Yawa, shine arba ma arba. Saboda haka Allah ya saka.
Amma shi arba ma arba din da ya kamata duniya su san waye arba ma arba.
Arba, eh.
Ka san lokacin da kidnappers suka kama shi, Allah ya sauke, Allah ya kuɓutar da dukkan musulmai daga sharrin kidnappers, albarka Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma shine da arba lokacin, ka san shi yake addu'a, Allahumma wani ne ya da General Buhari, arba'a ma arba'a. Da kidnappers suka yi ram da shi, sai ka ji kuma malam addu'a ta canza.
Ta canza ƙwarai da gaske.
Kuma yau gashi a Bila ya halarci maulidi, wai shine kuma yake faɗa wa duniya cewa, ko da ke dama shi ba malami ba ne, mutum ne dai kawai ƙara yin Alƙur'ani, amma ba masanin mai Alƙur'ani yake faɗa ba.
Gaskiya ne.
Shi Sulaimanu ko?
Eh, Suleiman, lalle haka. Ahmad Suleiman.
Ahmad.
Saboda haka duk da ba Najeriya muke, muna jamhuriyar Nijar yanzu, amma dai wannan abu saboda faruwan shi mun ji daɗi, kuma muna addu'a daga nan, muna addu'a ma gwamnatin Najeriya, Allah ya ƙara mata ƙarfi, Allah ya kare ta da dukkan sharri, kuma ta ƙarfafa irin wannan tarurruka na maulidin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi dukkan wasu tarurruka. Don haka Allah ya faɗa Qur'ani: "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un." Dukkan wani taro, ba wani taron da ya kai a tara mutane a gaya musu waye Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka gwamnatin Najeriya a ƙarƙashin wannan mata Sayyida Aisha, muna yi miki murna da lale da maraba da zuwan wannan wata na haifuwar fiyayyen halitta, annabin da babu kamansa, shine Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya sada mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya rabbal alamin. Sannan muna godiya wa dukkan yan uwa gaba ɗaya.
To, alhamdulillah.
Mu'assasa tana daɗa jinjina wa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana kuma cewa happy Maulud insha Allah all over the world.
Insha Allah.
Najeriya da ƙasashen kamar makwabtanmu da muke ciki, Nijar, a nan birnin Yamai babban birnin su, da kuma sauran ƙasashen yan uwa waɗanda za mu ƙarasa bayan mun tashi a nan.
Insha Allah.
Dukkan muna cewa happy Maulud. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum ya Rasulallahi alkarimu ya maulana. Salamu alaikum ya Rasulallahi alazimu ya maulana. Salamu alaikum ya Rasulallahi alafu ya maulana. Mimun hawun mimun dalo sayyidina.